Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar mai farin jini ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai manta ba, muna akan littafin nan mai suna Ni da Surukata na marubuciya Hafsat Sudangi. Ni da Surukata kashi na 5. Bayan ya dawo sallar la'asar muka shiga kicin tare. Ban mu da su Umma a falo ba, da alama su ma sai shiga sallah. Kallo na yayi ya ce, "To gaya mani abin da zan dafa yanzun nan kiga aiki da cikawa." Dariya na kama yi masa, daga ƙarshe na ce, "To yi mana Spanish indomie, ka san ba a son cin abu mai nauyi sosai da daddare, sai ka haɗa mana da meat bread." Tom, ranki ya daɗe, zauna ki kalle ni kuma kar ki dame ni da surutu. Kar na cika gishiri. Spanish indomie, kayan haɗin: sardine, kifin gwangwani, indomie, tattasai, tarugu, albasa, ƙwai, mai, jan onga. Hanyar da za ki bi ki dafa kayan miyanki, amma banda 'ya'yan tattasan. Ki juye a wani bowl mai kyau, ki faffasa indomie in kin ki faffasa indomie ɗinki har ya fara gari, sai ki zuba akan kayan miyan ki gauraya, sai ki ɓare magin cikin indomin ki zuba a kai bisa a kai, ki sa jan onga kaɗan, sai ki sa sardine amma banda man shi, ki gauraya shi sosai, sai ki dinga mulmula shi kamar ƙwai kina ajiyewa a gefe ɗaya. Ki fasa ƙwai, ki sa magi da albasa, ki ɗaura frying pan ɗinki a kan wuta, ki sa mai, sai ki dinga ɗaukar indomin kina sawa a ƙwan kina soyawa. Bai da wuya, za ki iya yi wa mai gida da safe ya yi breakfast da shi. Sai meat bread ɗin, shi ma za ki nemi nama, attarugu, curry, ƙwai, magi, kayan ƙamshi, albasa, gishiri, fulawa, thyme. A samu nama tsoka zalla mara kitse, a tafarfasa shi da ruwa kaɗan tare da gishiri, magi, curry, albasa da kayan ƙamshi. Bayan ya dahu sai a kwashe a markaɗa, sai a juye, a saka kayan ɗanɗano da jajjagen tarugu da albasa, a zuba fulawa ta fito sosai, sai a juya sosai, a nannaɗe haɗin a takardar gashi, sai a gasa a oven. Bayan ya gama gaba ɗaya muka rinƙa ɗaukowa muna kawowa saman dining. Yana sanye da rigar girki wadda ake ratayawa a wuya a kulle a baya. Umma ce ta sauko daga sama, Airan na binta a baya. Dariya Airan ta fashe da shi tana kallon uban, tana nuna wa Umma, "Umma, kalli Daddy, Daddy, yau kai kai mana abinci ne?" Murmushi ya ce, "Aira, yau ko za ku ci daɗi, da kanshi da kaina ne maku girki. Daddy, ashe ka iya dafa abinci, ashe maza na abinci, ni na sa sai mata kawai suka iya abinci, shi yasa ni ma nake so in girma in fara dafa abinci. Ni ma a yi mana aure kamar yadda kuka yi da Momi. Ran nan ma fa da muka gan ku ni da su Yaya Sultan a ɗakin sama, Ya Adnan fa ya ba mu labari ce idan mace da namiji suka yi aure shine fa za ku rinƙa cire kaya. Wace wani yaro ne a makaranta ya gaya masu haka, kuma ya ce shi bai san da gaske ba ne yaron yake yi, sai da muka gan kuran nan, wai haka ne Daddy?" Ta ƙara maganar hankalinta kwance tana kallon uban tare da jiran amsa. Gaba ɗayansu ba su ankare ba sai gani na suka yi a gabanta. Na saka hannuna na bige mata baki da ƙarfi tare da faɗin, "Kin cika surutu kamar suda. Ba kyau yaro ya yi ta surutu haka yana zaro zance, wannan rashin tarbiyya ce. Idan na kuma ji kin yi irin maganan nan sai na zane ki, na faffasa maki jiki." Fisgoni Suleiman yayi yana faɗin, "Baki da hankali zaki fasa mata baki, wani irin rashin hankali kike yi haka ne Maryam? Yanzu dan Allah me ta yi? Daga tambaya shikenan ta yi laifi akan me? Ni fa ba na son takura, kin san ni ba na so. Kar ki ƙara in dai kina son ganin farin ciki na, ba na so kina kai hannunki jikin yarinyar nan, kin ji? Na gaya maki."
Harara na watsa masa na ce duk sadda na ga ta yi ba daidai ba wallahi sai dai in bana cikin gidan nan. Muddin ina nan sai na tsawatar mata, idan ya kama in dake ta zan dake ta, ni ba zan ɗauki rashin tarbiyya ba. Na juya zan wuce Umma ta tsaida ni, ke tsaya in tambaye ki mana. Ke ce kika matsa mashi sai ya shiga kicin ya miki girki saboda kin samu waje kin raina kowa, ba ki ganin kowa da gashin ido har shi mijin da ya aje ki? Kallon shi na yi sannan na kalle ta na ce ki tambaye shi, ni ba matsa masa ne ba, shi ya sa kansa ya ga zai iya yi ne. Kai Sule, kallon nan, yanzu har saukancin naka ya kai haka? Wannan wani irin sakarci ne? A ce kana mai gida kai ne zaka shiga kicin ka dafa abinci tana zaune sai ka ce baka da mafaɗi. Wannan wani irin lalacewa ne haka? Suleiman, gaskiya Suleiman ka canza hali don sam baka biyo hanya mai ɓullewa ba. Sakarai kawai, ina ganin ka kamar mai wayo, ashe soko ne kai na ƙarshe. Idan banda sokon namiji, wane namijin arziki ne zai shiga kicin ya yi wa mace girki da ranta da lafiyarta idan ba ka zama shanyayye ba? Kai kai co wallahi Sule, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wannan sokancin naka sai dai idan wajen ubanka ka ɗauko shi, amma ni kam kowa ya san jajirtacciyar mace ce. Ke kuma kalle ni cikin ido na da ke da kalle ni cikin ido na da naki. To ta matso ta tsaya a gabana. Kada na ƙara ganin hannunki a jikin jikata, kar ki ƙara ko da wasa, don rashin kunya da fitsara a gabana za ki bugi bakin yarinya a gabana don rashin mutunci. To kada wasa, ko da wasa kika sake kwatantawa sai na ci mutuncinki, kin ji na gaya maki? Haka dai ta yi ta masifa har aka yi sallar magariba aka yi isha'i, duk bakinta bai shiru ba har dai aka zo cin abinci. Abincin kam ya yi daɗi, duk sai da muka ci muka ƙara, inda ya tsare ni da ido yana so in kalle shi amma na yi banza da shi don gaba ɗaya sun gama jagula raina shi da uwarsa, don ma zuwa yanzu na saba da wannan halin nasu gaba ɗaya. Sule, kai kuwa ya koyar da kai girki haka? Don dai ni ban taɓa zama na koya maka ba. Dariya ya ce Umma ya yi daɗi kenan. Ba wanda ya koya mani, karantawa nake yi. Kin san lokuta da yawa ni ke wa yaran nan girki kafin in auri Maryama. Shi yasa yanzu babu abin da ba zan iya dafawa ba. Eh gaskiya ne kam, ka yi ƙoƙari amma kar ka ƙara daga yau sai yau. Kar ka ƙara daga yau sai yau, bana so. Yanzu dai tun da ka yi girki mun ci mun tanɗe, to ni uwarka bari in haɗa kwanukan in wanke tun da matar taka yau mulki take ji. Tana gama faɗin haka ta soma tattara kwanukan tana kaiwa kicin. Komai ban ce ba na wuce ɗaki abina ya bi ni da ido. Tsaf Umma ta tattara kayan nan ta kai su kicin inda ta wanke Aira ta yi mata ɗauraya, duk kumfa sam kwanukan ba su fita ba. Haka suka gama suka bar kicin ɗin suka haye sama. Ɗaki ya biyo ni ya soma rarrashi na ne banza da shi tare da juya masa baya. Tuni ya gigice ya shiga magiya sai ka ce ba shi ne ya gama gaggasa mani magana ba ɗazu. Me kake nema ne Suleiman? Da rana ni ɗin abar banza ce a wajenka, sai da daddare ne nake mutum. Ka ƙyale ni don Allah, bacci zan yi. Na ce ki haƙuri ko? Ko so kike sai na maki kuka ne za ki haƙura? Na ce I'm sorry, ba zan ƙara ba. Haka ya ce mani daɗin baki har ya samu kaina. Bayan lokaci mai tsawo sannan ya sarara mani ya mirgina gefe yana faɗin yunwa nake ji wallahi kamar an mani yasa a ciki. Maryama, taimaka mani, taimaka mu je ki haɗa mani tea in sha. Ba dole ka ji yunwa ba wannan aiki da ka sha haka? Ni kaina yunwar nake ji wallahi, mu je ka raka ni. Agogo na kalla na ga duka ƙarfe 10:30. Falo muka fito inda ya kunna TV yana kallo, ni kuma na shiga kicin ɗin. Gaba ɗaya duk sun zub da ruwa wajen yin wanke-wanken da bai kai ya kawo ba, duk an hargitsa komai. Ruwan tea ɗin na dafa na fara dafawa sannan na goge kicin ɗin tas. Kofuna na ɗauko domin haɗa tea ɗin, kawai na ga abu duk kumfa ya bushe.
A jiki. Nan na dudduba sauran kwanukan ma na ga su ma duk haka ne. Ai fa nan na hau sabon wanke-wanke. Umma, zan sha tea. Ke fa kin cika fitina, tea ɗin me zaki sha da daren nan? Umma, ni dai tea zan sha, mu je ki haɗa mani. Gaskiya yarinyar nan ke jarababbiya ce, tashi mu je kafin ki cinye ni. Aira na gaba, Umma na binta a baya tana mita har suka sauko ƙasa. Kai kuma me kake zaune haka da daren nan? Idan ka kasa bacci ne ba sai ka ce in zo in taya ka hira ba, amma ka zauna kai kaɗai kamar wani tsohon maye ka tasa TV gaba, kuma na san ba kallon kake ba. Ba bacci na kasa ba Umma, tea zan sha. Maryama na kicin yanzu za ta bani. Auto yanzu na ji bayani, ni ma har na kwanta. Wannan fitinannen ƴar taka ta taso ni wai sai ta sha tea, shine na fito in haɗa mata. To ki tafi ki kwanta abinki, sai momin ta ta haɗa mata. A'a, ƙyale ta, bari in shiga in haɗa mata da kaina. Tana shiga ta gani ina sake wanke-wanken kwanukan da ta wanke tun daga sama har ƙasa, take ƙare mana kallo tamkar wacce ta warke makanta kafin ta wani ta zaro ido, ta dafa ƙirji, ta saki wani mahaukacin kuka mai ƙarar gaske. A gigice na juyo don a bazata na jiyo ihun, duk ɗauka ta wani abu ne ya faru, babu inda baya rawa a jikina, hankalina ya matuƙar tashi. Nake tambayar ta lahiya. Da gudu Suleiman ma ya shigo ya rungume ta a jikinsa yana tambayar ta lafiya. Cikin kuka take faɗin, yanzu ɗiyar nan kwanukan da na yi wahala na wanke shine kika biyo dare kike sake wanke su saboda tsabagen kin rena ni. Shin ciwon kuturta ne a hannun nawa ko kuwa wata cutar ce na daban nake ɗauke da shi da kike sake wankewa kada ku kamu da shi? Yanzu yan nan ƙiyayyar da kike mani har ya kai haka? Kina auren ɗan cikina amma ni sam baki ƙaunata, kina nuna mani baƙin ciki da ƙyashi da jin zafi a fili. Haka ƴar nan an yi anya kina so ki gama da duniya lafiya kuwa? Ta sake fashewa da kuka tana ƙoƙarin zamewa a jikin Suleiman. Da ransa ya matuƙar ɓaci, idanuwan nan nasa suka kaɗa suka jajir, ya nema wani irin mugun kallo. Ni fa gani ne kwanukan duk kumfa ba su fita ba, shi yasa nake sake wankewa, ba wai don wani abu ba. Allah ya huci zuciyarki Umma, insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Da na san ranki zai ɓaci wallahi ba ma zan ƙara wankewa ba. Wani irin tsawa ya daka mani wanda ya gigita ni, tuni na gigice, jikina ya sake ɗaukar rawa. Kamata ya yi kama ta yayi suka nufi sama suka bar ni nan tsaye jikina a sanyaye. Cikin ƙarfin hali na haɗa masa tea ɗin tare da Aira, dan na ji zancen da Umma ke yi na cewar Airan ma za ta sha tea ɗazu. Dan ni tuni na ni tuni yunwar nawa na nemi ni yunwar da nake ji na rasa. Aira na zaune ta takure musu kujera, na miƙa mata kofin shayin, kin karɓa ta sai ma tsare ni da ido da tai. Ke ce kika saka Umma kuka ko? Me taimaki? Ba zan sha tea ɗinki ba, ke muguwa ce, ba na son ki. Tsaye nake kawai ina kallon ta, na kasa ma magana. Can na juya da tea ɗin a hannuna na maido kicin, na sako na sa na ɗauko nasa na nufi ɗaki da shi. Bai shigo ɗakin ba har wajen 12:30 na dare. Ni kuwa ina zaune ina jira in ga ikon Allah, wataƙila a ɗakin uwar zai kwana. Sai wajen ƙarfe 1 saura sai gashi ya shigo inda ya kwanta ya juya mani baya ba tare da ya ce uffam ba. Duk wani ƙoƙari na wajen ganin na shawo kansa amma ina, ya hau dokin zuciya ne shagwaɓar na yi rarrashin amma duk a banza. Tuni raina ya ɓaci, ni ma na dube shi na ce, wai me na yi ne haka? Me ya laifina a nan? Wani irin harara ya watso mana ya ce, kina tambaya ta me laifinki? Kuka fa kika saka mahaifiyata, me a ciki don ta wanke kwanuka? Dole ne sai kin sake wankewa? Ko kuwa idan muka ci abinci a kwanukan da bai fita ba mutuwa za mu yi? Shin wai me yake damun ki ne? Me matsalar ki da mahaifiyata? Mita tsare maki, gaya mani mita tsare maki. Haka muka kwana cikin wannan rigimar saboda kawai Umma ba ta so a yi zaman lafiya. Tun daga wannan rana Umma ta daina yi mani magana, ta ɗauki gaba da ni, ko na gaishe ta ba ta amsawa. Haka kuma ta gace komi na gidan Ya kasance yanzu komai ita ce ke yi, ba ni bani da ikon yin komai a cikin gidan, sai ka ce ita ce matar gidan. Haka abin ya kasance yanzu. Idan ka zo gidan a matsayinka na baƙo da baka san mutum gidan ba san matar gidan ba, sai kai zaton Umma ita ce matar gidan saboda yadda take gudanar da al'amura a cikin gidan. Suleiman ya shiga tsaka mai wuya. Duk wannan hargitsin da ke faruwa ya kasa cewa komai saboda shi dai bai san sashen da zai ɗauka ba. A ganinsa mahaifiyar shi tana da gaskiya, amma kuma komai gaskiyarta ba zai ɗauki ɓarayanta ba ya wulaƙanta ni, saboda yana gani ni ma ɗin ina da tawa gaskiyar. Haka kuma ba zai goya mani baya ba ya bar mahaifiyarsa duk kuwa tsananin gaskiyata. Yau ya kasance Monday, tun da sassafe na fito domin haɗa karin kumallo saboda wuri Suleiman zai fita zuwa wajen aiki, haka kuma Aira ma za ta makaranta. Tun da na fito nake jin ƙarar kwanuka, da alama akwai mutum a kicin ɗin. A hankali na ƙarasa ciki ina mai mamakin waye haka. Umma na iske a ciki tana ta haɗa breakfast hankali kwance, daga ita sai dogon rigar bacci wacce bata ƙarasa har ƙasa ba, kanta sanye da hular net. Cak na tsaya a bakin ƙofar cike da mamaki. Cikin ƙarfin hali dai na ƙarasa ciki na ce, "Na kwana Umma, kun tashi lafiya?" Shiru ta yi kamar ba da ita nake ba. "Umma, ai da baki wahalar da kanki ba, da kin bar shi zan yi ai." Shiru dai ta yi bata ce mani komai ba. "Umma, kawo to in ƙarasa ki je ki huta tunda na fito." Cikin tsawa ta ce, "Ke, ba na son iskanci, wuce ki bani wuri." "Umma, dan Allah ki haƙuri, idan wani abin ne maki da ya ɓata miki rai ki yafe mani. Insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba, na yi alƙawari. Allah ya huci zuciyarki. Ai kuwa abin da kika isa ki min, akwai abin da kika isa ki min ne a gidan ɗana? Ki zauna lafiya? Magana da ke ne ba na so, da haka na roƙe ki ki daina shiga lamarina. Daga yau ni ce zan rinƙa haɗa karin kumallo a cikin gidan nan. Don haka ki tafi kawai, ba na son damuwa don Allah." Jiki a sanyaye na koma ɗaki ina gaya wa Suleiman abin da ta ce. Sai cewa ya yi, "Hakan ma ya yi, ke ma ai kin huta. Kin ga mun samu ƙarin lokaci na kula da juna sosai kafin in shirya zuwa aiki." Har a raina ban ji daɗi ba, amma ban wani nuna masa a fuska ba. Zaune muke gaba ɗaya muna karyawa, kowa ya yi shiru yana cin abincinsa, banda ni da nake ta tsakura ina juya cokalin, don sam abincin ni bai min daɗi ba ko kaɗan. Cikin farin ciki da sakin fuska Umma ta dubi Suleiman ganin yadda yake cin abincin sosai hankalinsa kwance. Ranta fes ta ce, "To ɗana, ya ka ji abincin ne? Na cewa matarka na hutashe ta, daga yau ni zan rinƙa haɗa abin kari a gidan nan." Yayi daɗi sosai Umma. Na daɗe ban ci abincinki mai masifar daɗin nan ba. Ai na yi kewar girkin ki dama. Kin san duk matan duniya a wajena kin fi su iya girki. Muna godiya ga Allah ya bar mani. Ina godiya Allah ya bar mana ke ya ƙara nisan kwana, amin. Ƙara faɗaɗa fara'arta ta yi ta ce, "Amin ɗana." Sannan ta ɗago ta yi mani wani irin ƙazamin kallo, irin kallon sakara wawiya. Kin kasa kula da miji wanda aikin ki ne, gani ni mahaifiyarsa na gama tarbiyyarsa, na gama kula da shi. Ya zama mutum, kuma ni ce yanzu wacce ke kula da abincinsa. Irin kallon nan na tur da ke kin kasa a matsayinki na matar aurensa. Kin zama shashasha da ke da babu duk ɗaya a cikin gidan nan tur da hali naki. Haka zaman ya ci gaba da kasancewa da daɗi da babu, haka nake haƙuri. Duka wa'annan abubuwan da ke faruwa ban taɓa faɗi wa kowa ba, hatta 'yan uwana babu wanda ya sani, don kuwa ba na so in tada musu hankali a kullum. Na yi sallah ina mai roƙon Allah ya zaɓa mani abin da ya fi alkhairi a rayuwata. Idan zamana a cikin gidan nan shine alkhairi, Allah dai daidaita mu ni da mijina, ya sa Umma ta canza hali ta gyara. Idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ya kawo sanadin da zan bar masu gidansu. Saboda in gujewa kaina ɓacin ran breakfast ɗin da ake gaba ɗaya da safe, saboda irin wulaƙancin da Umma ke mani, tana nuna mani da amfani na da rashin sa duk Da ni da rashina duk is useless, kwata-kwata ba ni da amfani as matar gida. Don haka na yanke shawarar cewa zan daina yin breakfast ɗin tare da su saboda babu wani dalili. Ita bata bar ni na yi ba, ta yi kuma tana bi na da miyagun abubuwa, kalamai marasa daɗi da kallon banza da wulaƙanci. Shi kuma yana zaune kamar hoto, tamkar an kai jaka fada. Kawai kallon ta yake, bai iya cewa komai. Ni kuma ba rarrashi na yake ba, irin ya ce in yi haƙuri kaza kaza, shi gani yake daidai take aikatawa. Ko me ta yi ba damuwa ba ne. Abin ya wuce tunanin mai tunani, don kuwa ya wuce misali, duk da mahaifiyarsa ce, tunda ta zo gidan nan ai ya kamata ta bari a kula da ita ne, ba wai ita ta nuna cewa dole sai ta ci gaba da kulawa da ɗanta ba ne, tunda ɗan nata yanzu ya girma, ba wai kulawarta yake ne nema ba yanzu. Mai gadi nake ba kuɗi in ce ya je ya siyo mani abin da raina ke so, shi ma da na ga abincin da ake siyo mani ɗin baya mani, kawai sai na soma shiga kicin ɗin. Idan Suleiman ya tafi aiki in dafa abin da raina ke so in ci abina hankali na kwance, sannan in shige ɗaki. Yau ma kamar kullum bayan tafiyar shi na shiga kicin. Haka nan na ji ina sha'awar cin ifi-ifi, ban wani ɓata lokaci ba na shiga haɗawa. Cikin ƙanƙanin lokaci na gama kuwa. Ga yanda ake haɗa shi: fulawa, sai dakakken nama, sai ƙwai, attarugu, albasa, magi, gishiri, yeast, garin tafarnuwa, curry, sai butter. Za ki kwaɓa fulawar ki da yeast da ɗan magi da curry da kuma butter, sai ki bata kamar minti 30 haka. Dama kin daka naman ki bayan kin dafa shi da albasa da magi da garin tafarnuwa, sai ki jajjaga attarugu da albasa ki zuba a ciki, ki sa magi, gishiri da curry da tafarnuwa ki jujjuya. Sannan ki ɗauko fulawar nan ki dinga yanka kina murzawa, amma ki saman mai faɗi ƙasan kuma siriri yanda zai naɗu sosai. Sai ki ɗauko wannan haɗin ki dinga ɗiba kina zubawa akan wajen faɗin. Dama kin dafa ƙwanki, kin ɓare shi, kin yi masa yanka slicing, sai ki zuba shi, shi ma sai ki dinga naɗewa har ya naɗu. Sai ki danne shi da jelar cokali yadda zai zauna sosai. Sai ki ɗauko kaɗaɗɗen ƙwanki ki shafa a jiki, sai ki gasa a oven. Amma idan zai kwana kar ki saka masa dafaffen ƙwai, amma ki soya naman tukunna. Bayan na gama na zuba a plate, na fito falo na kunna TV, ina ci ina kallo ina korawa da tea na mai zafi. Umma ce ta yi tsaye a kaina tana ƙare mani kallo. Ɗauke kaina na yi na ci gaba da abin da nake, dan zuwa yanzu ni ma na daina gaida ta. Bata ce komai ba ta haye sama abinta. Sai da na ci na ƙoshi sannan na je na wanke komi na dawo na zauna. Can na gaji da zaman, na kunna waƙar Ado Gwanja a wayata na shiga rawa ina juyi a tsakiyar falon. Dama daga ni sai 'yar ƙaramar riga wacce kaɗan ya rufe cibina, sai wando iya gwiwata, kaina ba ɗan kwali sai gashina da na kame da ribbon. Umma ce ta kuma saukowa ta ganni ina ta tiƙar rawa bisa kujerar dining, ta zauna tana latsa wayarta tana ƙara ƙare mani kallo ta gefen idonta. Ni kuwa waƙar Ali Jita na mayar inda yake waƙe waƙe Maryama yana faɗin: "Kin yi kyan zaman falo ki zaman kujera, maƙiyanki Maryama ba ta su kike ba, kin wuce da su Maryama ba fushi kike ba, kin wuce da ture ki, kin wuce a ture ki dan yawan tsayawa. To la haula ki sha sosai kin fi mai laɓewa, ki yi shiga ta alfarma babu mai hanawa, ki ta miƙa alkhairi babu ranar tsayawa, wanda duk ya san Maryama za ya tabbatarwa." Wani mugun tsaki Umma ta ja cikin fusata ta ƙara hayewa sama. Dariya na kwashe da shi na ce, "Na san maganin ki wallahi, daga yau za mu saka wando kafa ɗaya ni da ke tunda kin zama kishiyata, har kwanan ma sai mu fara rabawa."
Tun da Suleiman ya dawo gidan na garansa a matuƙar ɓace, fuskar nan tasa kamar wanda bai taɓa dariya ba a duniya. Tuni na kame kaina na share shi har zuwa lokacin bacci. Ganin take-takensa ya sa na wuce ɗaki na kwanta abina bayan na yi wanka na yi shirin bacci. Shi kuwa na can ɗakin Umma, ko me take kitsa masa oho mata. Har wajen 11:30 babu shi babu alamarsa. Ni ban ma san sadda bacci ya awon gaba da ni ba. Sai wajen 12 sannan ya shigo inda ya iske ni ina bacci na cikin kwanciyar hankali tamkar babu abin da ke damuna a duniyan nan na ɓacin rai. Kwafa ya cike da jan haushi na ya shiga ya yi wanka. Ya shirya sannan ya zo kaina ya tsaya yana ƙare mani kallo kamar bai taɓa ganina ba. Ni kuwa bacci na nake shara na dunƙule waje ɗaya kamar mage saboda sanyin da ake yi, kuma bacci ya ɗauke ni ba tare da na lulluɓe ba. Wata ‘yar guntuwar rigar bacci ce a jikina, gaba ɗaya ya tattare ya yi sama, sai santala santalan cinyoyina da suke waje suna ta walƙiya da sheƙi. Kyakkyawar fuska ta ya tsira ma ido na tsawon lokaci kafin ya kashe wutar ɗakin. Gadon ya haye tare da jawo ni jikinsa da ƙarfi. Shashafa ni ya fara yi cikin zafi-zafi haɗi da sauri-sauri. A tsorace na farka ina zara ido cikin rawar murya da shauƙin bacci na ce, "Suleiman, yaushe ka shigo ne? Ni ban ji shigowarka ba ma." Tamke fuska ya yi ya ƙara haɗa rai tare da ƙara matsi sosai, sannan ya ɗora ɗan yatsansa a bisa leɓɓansa alamar ne masa shiru. Ci gaba da shafa ni yana wani shinshina ta kamar wata mage. Jin yana ƙoƙarin raba ni da rigar jikina ya sa na yi saurin riƙe masa hannu. Ni fa bacci nake ji kuma ba na jin daɗi kuma ba zan iya ba. Bai saurare ni ba ya raba ni da rigar da ƙarfin tsiya, da alamu ransa dai a matuƙar ɓace yake, wanda ni sam ban san laifina ba. Cike da mugunta ya rinƙa yi mani komi zafi-zafi babu sassautawa, wanda na riga na sani idan faɗa ya haɗa mu ransa ya ɓaci haka yake hukuntar da ni ko kuma ya ɗaga ni sama ya rinƙa juya-juya da ni har sai na ji kamar zan mutu. Na kusa shiɗewa ya ga numfashina na fita da ƙyar ko ya ga ina kuka ina roƙonsa kafin ya sauke ni ƙasa. Don Allah Suleiman, ka yi haƙuri ka ƙyale ni yau dai kawai, wallahi ban jin daɗi. Jikina ma ciwo yake, ga masifar bacci ina ji. Wallahi ban da ƙarfin da zan iya yin komai yanzu. Ka ji mijina? To ko dai wani abu na yi maka ban sani ba. Na Allah ka yi haƙuri, wallahi na tuba, ba zan ƙara ba. Bakinsa ya kai cikin nawa ya hana ni magana, ya shiga yi mani wani irin salo na mugunta. Da ƙarfi na fizi kaina ina kuka ina faɗin, "Na ce kai haƙuri, na ce kai haƙuri, ni meye na maka haka da za ka fara yi mani muguntar nan?" Cikin tsawa da ɓacin rai ya ce, "Uban meye a tsakaninki da mahaifiyata? Tambayar ki nake, meye tsakaninki da tsohuwata? Ke nake sauraro." Shiru na ban ce komai ba, gabana in banda dukan uku uku babu abin da yake, dan ni sam na tsani tashin hankali. Ƙara matse ni a jikinsa ya shiga hukunta ni da idanuwansa masu hasken gaske da sawa yaro natsuwa idan yana cikin ɓacin rai. Kuka na fashe da shi sam na kasa magana. Daga ƙarshe ya jawo ni da ƙarfin tsiya, nan muka shiga kokawa da ƙarfinsa ya kece rigar ya shiga aiki babu ji babu gani. To masu sauraro, duka a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.